An haife ni a Bello Wai, na yi makaranta primary school a Gwamnati Rinjin Sambo. To yanzu ina mataki na gaba na zuwa makaranta higher school.
Ko akwai wasu harkoki da ake yi?
To, akwai harkoki dan akwai abubuwa da dama waɗanda muna ɗan yi sosai game da kasuwanci, tafiyar da wasu al'amura. Kamar mai da ₦10 ta zama ₦20.
Waɗanne harkoki ne ake yi a halin yanzu?
To, a yanzu dai ina ta kasuwancin indomi da sayar da riguna haka, material da hijabai. Ina yi a hankali a hankali ba tare da wasu sun sani ba. Don ina ɗauka ne ina turawa wani wuri, wani gari haka. Da yanzu mutanen mu ba su san da ina yin haka nan ba. To har yanzu da cewa sun san da ina yi saboda ina ɗaukar irin riguna haka ina sayarwa. To suna zuwa suna saye kuma ina indomi. Gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce sai alhamdulillah. Don duk lokacin da na sa riga na je na ɗauko yadi na sa riga, mutane za ka ji suna cewa gaskiya yadin ya musu kyau. Suna son kalar design ɗin. Akwai irin yadin suna so a kawo musu. In akwai shi zan je in ɗauko musu in sayar musu. In babu shi za a ɗauko wani kala a kawo musu. To, yanayin cinikayya da hulɗa da jama'a babu cewa komai face alhamdulillah, saboda kowane yanayin kasuwanci sai ka yi haƙuri. Akwai masu ɗaukar bashi su ce kwana 2, a ba su kwana 2, a wuce sati. Kai ta biya kana bibiya abu ka ƙi baka. To gaskiya mataki guda ne, ba zan baka kayana ba sai da kuɗi. In ka bani kuɗi zan baka kai abin ga. An haife ni a Bello Wai, na yi makaranta primary school a Gwamnati Rinjin Sambo. To yanzu ina mataki na gaba na zuwa makaranta higher school.
Ko akwai wasu harkoki da ake yi?
To, akwai harkoki dan akwai abubuwa da dama waɗanda muna ɗan yi sosai game da kasuwanci, tafiyar da wasu al'amura. Kamar mai da ₦10 ta zama ₦20.
Waɗanne harkoki ne ake yi a halin yanzu?
To, a yanzu dai ina ta kasuwancin indomi da sayar da riguna haka, material da hijabai. Ina yi a hankali a hankali ba tare da wasu sun sani ba. Don ina ɗauka ne ina turawa wani wuri, wani gari haka. Da yanzu mutanen mu ba su san da ina yin haka nan ba. To har yanzu da cewa sun san da ina yi saboda ina ɗaukar irin riguna haka ina sayarwa. To suna zuwa suna saye kuma ina indomi. Gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce sai alhamdulillah. Don duk lokacin da na sa riga na je na ɗauko yadi na sa riga, mutane za ka ji suna cewa gaskiya yadin ya musu kyau. Suna son kalar design ɗin. Akwai irin yadin suna so a kawo musu. In akwai shi zan je in ɗauko musu in sayar musu. In babu shi za a ɗauko wani kala a kawo musu. To, yanayin cinikayya da hulɗa da jama'a babu cewa komai face alhamdulillah, saboda kowane yanayin kasuwanci sai ka yi haƙuri. Akwai masu ɗaukar bashi su ce kwana 2, a ba su kwana 2, a wuce sati. Kai ta biya kana bibiya abu ka ƙi baka. To gaskiya mataki guda ne, ba zan baka kayana ba sai da kuɗi. In ka bani kuɗi zan baka kai abin ga sana'ata. In baka bani kuɗi ba to ba zan baka ba. Tabbas bashi hanji ne, akwai shi cikin cikin uwa, amma ban ɗaukar shi matsala saboda duk wanda yake son abu, in dai har da gaske yana son shi, to zai yi ƙoƙari ya nemo kuɗi ya sai abin nan. Su sani kuɗi muke kaiwa ana ba mu kayayyaki. Ba kawai muna zuwa muna ɗauko su ne ba. Ko sana'ar indomi gaskiya alhamdulillah na fara kamar da wasa. Mutane suna ɗaukar cewa ai ba zan iya ba. To mutane za su discourage ɗinka akan abubuwa da dama. Kai kuma in ka samu rayuwarka za ka yi abu, za ka yi shi. Na zo ina indomi ana kira ina zan yi shi. Sai na ce musu cikin gida zan sayar da indomi. Kamar ya cikin gida? Sai na ce i mana, ba ko gida ba. Na gaya mama ta ce to Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Duk abin da zan yi ina ƙoƙarin gaya mata. To aka zo na fara indomi, alhamdulillah na samu mutane da dama. Da wani lokacin sai ka ga na ɗauko kwali guda ƙwara 40 a cikin kwali. Amma ko da yamma za ta yi ta kusa ƙarewa saura kaɗan. Abu ne wanda ya san da cewa dole ne wani in ka hana mishi wani ba za ka hana mishi ba. Sannan kuma wasu masu salon cin bashi daban-daban, sai ka ga mutum zai share wata ɗaya, wata biyu ko sati ɗaya, sati biyu yana sayan sana'a. Ya ci sana'a ka, to in ya zo ya ce dan Allah ka bani zuwa anjima ko gobe zan baka kuɗi ko kuma zan tura maka. Kaga ba za ka hana mishi ba. Dole za ka dibi cewa ai kwastoman kana kuma.
Kwastoma sai da bashi mutane ke cewa ko? To gaskiya ina fuskantar ƙalubale da dama za a ce. Sabida ƙalubale na farko, mutum ne zai ce maka gashi abin da yake buƙata ka mishi. Ka zo ka mishi haka, sai ya ce maka a'a, ai shi ba haka ya ce maka ba, ko mutuwar tashi. To abin zai ɓata maka da sai ka ji cewa to ya bar kayan, kai kuma ka san da cewa kai shi wannan mutum shi kamar kayan. To in ya bar su wa za ka kai ma? Dole kai za ka yi amfani da su, kuma kai ba da haka ne ka so ba. To yanayin tsadar rayuwa, duk yadda al'amari ya zo a haka za ka bi shi. Idan abubuwa suka yi sauƙi, kai ma za ka sauƙaƙa. Idan abubuwa suka yi tsanani, za ka ɗan samu wani abu daga ciki ka ɗan rage, ka ɗan ƙara kaɗan. Ka fahimce ni? Kamar yanzu a ce yau ni ce ina sayan indomie a da, ƙila zan saye ta kwali 15,000. An zo an ce kwali ya koma 20,000. Sai mutane su kama challenge akan yaya zan sai shi ta yi tsada. Ni na san yadda zan kasa haka. Na san yadda zan ce in ina sayar da ita ƙila one plate 1000, zan ƙara 200. Kaga bai yi tsadar da za a ce a'a, ai ba za mu iya sayi ba. Gaskiya na samu nasarori sosai kuma na ji daɗin sana'o'in. Dan still yanzu na ɗan rage indomie ma, amma su yadudduka haka ina sayar da yadudduka, ina sayar da riguna, ina ɗinkawa, in na sa ga jikina za a gani a ce eh sun yi kyau, sai in kawo su. To kaga zan samu riba. Gaskiya alhamdulillah za mu ce. Ka san shi kasuwanci sirri ne, kuma kamar albashi ne abu. Ka san albashi sirri ne, sirrin mai shi ne. Fata na da burina shi ne duk lokacin da na samu wata dama wanda zan ɗauki ko da mutum ɗaya, mutum biyu, in taimake su su zama wani abu su ma. Gaskiya ina da burin yin haka. Dan ba lallai ba ne za mu zauna mu ci gaba da rayuwa babu taimako. Ya kamata a ce rayuwarmu tana tafiya akan tsaruka masu kyau. Kamar yanzu ni ce a ce yau na mallaki ƙila miliyan 1 ta kaina. Kan in sa su gaba in ce zan cinye su wa kaina. Dan wai a'a, ba in ce wai ni ai ni na biɗa da kaina, ba wani ya